Wata sabuwar hanya wadda mutum zai samu kimanin $40. Wani sabon coin ne wanda aka ƙirƙire shi a MetaMask. Baya da haka, duk wanda ya rajista da su ya yi participating, za su ba shi wannan coin ɗin guda 200 wanda darajarsa ta kai kimanin $40. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewar ku a nan channel mai albarka ta Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullum, Abdullahi Magaji. A bidiyon mu na yau zai ilmantarwa, zai koyarwa akan hanya mafi sauƙi wadda mutum zai bi ya samu kimanin $40 insha Allahu. Ku biyo mu daga cikin bidiyon nan daga farkon ta zuwa ƙarshen ta domin ku ga yadda bidiyon abin zai kasance. So baya da haka, bari in ɗan yi taƙaitaccen bayani akan wannan shi kuɗin da mutum zai samu. A koda yaushe idan aka buɗe sabon tokens ko kuma sabon coin, wanda suke cryptocurrency sun riga da sun sani, ana ba da damar da mutane za su shigo ciki su yi participating, su samu damar da za su samu dukkan wannan coin ɗin su mallake shi ba tare da kuɗin su ba, ta hanyar kawai su yi wasu 'yan ayyuka mafi ƙanƙanta wadda kuma za su ba su damar da su mallaki wannan coin ɗin. So na ga ya dace na kawo muku wannan bidiyon domin na san insha Allah za ta ilmantar da 'yan uwa da yawa, sannan kuma za ta amfanar da su. So kai tsaye bari mu ce cikin bidiyon sai ku ga yadda aikin namu zai gudana, za mu gudanar da shi. So kafin mu ci bidiyon, idan yau ka fara zuwa, da Allah kada ka manta da danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all ne to za su riƙa sanar da kai duka sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Idan kana tambaya, ka daure ka yi ta ɓangaren comment section. Idan ma baka da tambayar, muna roƙonka da ka danna ka mana comment da yes ko no ko kuma dai wani abin da ya kamata, saboda comment ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan idan bidiyon ta burge ka, kada ka manta da danna mata alamar liking. Na gode. Kai tsaye mu wuce cikin bidiyon ku ga yadda abin zai kasance. So da fari abin da za ka yi shine zan ajiye muku link ɗin a description ɗin bidiyo. Kana zuwa idan ka danna link ɗin wadda yana description ɗin bidiyo, so ni zan shiga inda nake da link ɗin directly sai ku ga yadda aikin namu zai gudana. So zan shiga cikin WhatsApp kamar yadda kuke gani. Idan kana cikin group ɗina na Abdul Kimiyya TV, so na ajiye wannan link ɗin a cikin wannan group ɗin nawa. So kai tsaye za ka zo ka danna link ɗin kamar haka. Zai ce ka zaɓi browser za ka shiga ko Telegram, sai ka zaɓi kai tsaye za ka shiga ta cikin Telegram ne. So sai ka danna Telegram kamar haka. Wanda na faɗa muku zan ajiye shi a description nan bidiyo. To kana shigowa insha Allahu abin da zai fara nuna maka, zai nuna maka kamar haka. So daga nan za su ce maka ka karanta duka wannan bayanan da suka yi. Na farko sun ce abin da za ka fara shi ne ka yi join ɗin wa'innan groups ɗin nasu gabaki ɗaya. Baya da ka gama joining, daga nan sai ka zo ka danna gun nan da aka rubuta start. So kana danna wannan start ko kuma join airdrop. So za ka ga sun ce maka ka shiga cikin group ɗinsu. Idan kuma ka riga ka tabbatar ka shiga, to ka shiga cikin group ɗin nasu ka rubuta wannan kalmar. Ga ta nan an rubuta "MetaMask times 100 soon in the group". So abin da za ka yi shine sai ka dawo sama. Ga group ɗin already dama ka riga da ka je ka yi join ɗinsa, gashi nan. So kana shiga cikin group ɗin kamar haka. Za ku ga gashi nan mutane da dama ma gashi suna turowa times 100 soon. Kai ma sai ka zo daidai nan wajen sai ka rubuta MetaMask, sai ka rubuta times 100 100, sai ka rubuta soon. Kana rubuta kamar haka sai ka tura musu. So wannan zai baka dama, zai ba su dama su ga cewar ka yi participating. Baya da haka sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya, za ka ga gun da aka rubuta start daga ƙasa, sai ka danna gun nan da aka rubuta start. Daga nan za su ce maka ka tura, za su ce maka ka tura menene wallet address ɗinka na MetaMask. Idan kuma baka da wallet address na MetaMask, za ka iya zo ka tura musu Binance Smart Chain wallet address, amma kuma ka tabbatar network ɗin BEP20 ne. So wannan shine. Amma dai abin da aka fi so, ka tura musu asalin MetaMask wa kenan wallet address naka. So bari nuna muku yadda za ku ɗauko wallet address na MetaMask. Idan kana da MetaMask kamar haka, za ka zo ka shiga cikin MetaMask ɗinka ka jira ta buɗe. So yanayin saurinta ya yi depending da yanayin browser da kake amfani da shi. To bari mu ɗan jira saboda tana ɗan nauyi wajen buɗewa ita MetaMask. So yauwa, kamar yadda kuke gani nan cikin MetaMask ne. Kana shigowa cikin MetaMask ɗinka kamar haka. Daga nan wajen za ka ga gashi nan gun da aka rubuta sending, ga kuma add fund. So insha Allah sai ka taɓa gun nan da aka rubuta add fund kamar haka. Kana taɓawa za ka gashi nan sun ce maka Ga wallet address ɗinka nan idan kana buƙatar ka saka kuɗi. To wannan wallet address ɗin shi ake copy. Kana danna copy, za ka ga ya copy, sai ka dawo cikin wannan Telegram group ɗin nan, nan wajen kenan, sai ka danna start kamar haka. So mun dawo baya, amma bari mu gyara abin mu ga. So daga nan ga gun da aka rubuta wajen rubuta message ɗin nan, sai ka zo ka danne shi kamar haka. So idan ka danne, za ka samu damar da za ka yi posting ɗin wannan wallet address ɗin naka, sai ka danna kawai ka yi sending. Kana danna in kai sending, za su ce maka suna ma maraba da shigowa cikin wannan tsari na MetaMask da kai, sannan za su baka kuɗi. Gashi nan, in ka duba daga nan za ka ga gun da aka rubuta balance. Idan ka danna balance, za ka ga adadin balance ɗin da kake da shi. Gashi nan kaga sun ce ma available for withdraw, kana da menene, MetaMask guda 200 wanda darajarsa ta kai dala 40. Sannan kuma suka ce maka menene, refer and earn. Idan kana so ka samu MetaMask kamar guda 90, sannan to za ka iya copy ɗin wannan link ɗin, sai ka inviting ɗin mutane kamar mutum 10 wadda za ka samu damar da za su ƙara ma wannan MetaMask ɗin. Sannan kuma suka ce maka dukkanin withdraw, sannan suka ce za a biya ne 1 ga watan February. So kun ga wata mai zuwa insha Allahu za a samu damar cirewa. Wannan dama ce matuƙa sosai da sosai, wadda ya same ta sai ya amfani da ita, domin airdrop ya biya mutane kuɗaɗe da dama sosai da sosai, ya wuce ma tsammanin mutane. So mutum ya yi ƙoƙari gaskiya ya participating, insha Allahu za a dace. To duka duka nan na kama ƙarshen wannan bidiyon. Idan ya burge ka, ilmantar da kai, kada ka manta da danna mana alamar subscribe, kana da liking ɗin bidiyon da share ɗinta domin uwa da yawa su amfana. Idan kana da tambaya, ka yi ta ɓangaren comment section. Idan ma baka da tambaya, muna roƙonka da ka yi comment ko done ko yes ko kuma dai wata kalma wadda ta sauwaƙa. Mun gode.